Ke gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan mu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Arewacin Najeriya, wani lokaci da gwamnoni suka yi taro sun lisafta manyan-manyan matsalolin da ke haddabar arewacin Najeriya, waɗanda kuma ana ganin shi ke sa ba ta samun ci gaban da ake buƙata, guda takwas. A cikin waɗannan matsaloli guda takwas, an ce talauci shine na ɗaya, an ce rashin tsaro shine na biyu, sannan kuma aka ce shaye-shaye tsakanin matasa da mata da sauran al'umma, wato shaye-shayen ƙwayoyi, shine na uku. Wannan matsala ta shaye-shaye babban matsala ce kamar wadda aka gani, wadda ke iya kawo cikas ga ci gaban jama'a a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Yau muna tare da wani bawan Allah malami wanda ya yi bincike na musamman akan matsaloli na shaye-shaye, illolin shi, da kuma hadda irin wato wai halshe, salon maganar da suke amfani da shi da dai sauransu. Yau muna tare da Malam Buhari Lawal Allah tufa asiri, kamar yadda aka fi sani ne da shi, wanda kuma malami ne a sashen koyar da Hausa a kwalejin ilimi da ke jihar Sokoto, wato Shehu Shagari College of Education. Malam Buhari, mu ne maka barka da shigowa cikin shirin mu na Ranar Wanka.
Barka ka dai, Malam Altine.
To, kamar wani ce ka yi bincike, na san kila kai ma kana damuwa kamar da sauran duk wani dattijo da duk wani shugaba da duk wani ɗan arewa ke da damuwa akan ci gaba ko rashin ci gaban arewacin Najeriya. To, kaji an ce akwai matsaloli guda takwas manya-manya, kuma shaye-shaye tsakanin matasa, mata da sauran jama'a ita ta taho ta uku. Ka yi bincike, ka gano al'amura, yau za mu so mu tattauna su nan domin ci gabanmu gaba ɗaya da sauran jama'a. Shin ainihi me ya jawo ra'ayinka haka ta yi wannan bincike?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato kamar yadda ka faɗa cewa matsalar shaye-shaye matsala ce wadda ta addabi arewacin Najeriya. Eh, haka ne. Abin da zai baka mamaki ko abin da ya ja hankali na har na ga cewa ya kamata a ɗan yi wani bincike a kai shine in ka auna mafi yawan waɗanda suke shaye-shaye a halin yanzu, to za ka samu matasa ne 'yan daga shekara 15 har zuwa 20 da wani abu. Kuma abun ya zan kamar wani abun yayi wanda in ma ba kai to ana kallon ka wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan baƙauye a cikin matasa. To wannan abun yana cikin abun da ya sa na ɗan shiga don in ga shin wace waina ce ake toyawa a ciki. Menene za a iya kalatowa wanda ke da alaƙa da ilimi a cikin wannan sha'anin nasu. Tunda mu almajiran karatu, duk inda muka ga kafa ta neman ilimi za mu shiga ta kowace hanya.
Ya kamata a diba ƙwarai da gaske. Haka ne.
Insha Allah, to wannan na daga ciki.
Masha Allah. To sun idan aka ce shaye-shayen ƙwayoyi, ga naku bincike na almajiran ilimi, me ake nufi?
To, wannan tambaya da kai min, da yawa idan ana hira da masana wannan fanni ko shugabanni na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ko likitanci ko likitoci, sukan ce shaye-shaye shine shan ƙwayoyi ko shan magani ba bisa ƙa'ida ba. Likita ya ce a sha so biyu, kai ka sha so biyar.
To, ka wuce wuri.
To amma a binciken da ni sai na gano, to tun da ba ƙwayoyi kawai ne ake ake sha ba. Ita dai shari'a ta ce dukkan wani abu da zai sa ka yi maye, ka ɗaga hankali, to ka sha, kamar ka sha giya ne ko kuma yana matsayin hukunci na ka aikata wani abu wanda zai gusar da hankalinka.
ka ɗaga hankali,
To amma a bincike sai na fahimci cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda ba ƙwayoyi ba ne, ba magani ba ne, amma kuma suna bugarwa, suna aiki irin waɗannan. Don haka su waɗanda wannan abun ya shafa su yi tunanin wace ya za su faɗaɗa ma'anar shaye-shayen na su jefa wannan. Domin ka ga misali akwai sinadarai irin abin da ya shafi fetur, abin da ya shafi kalanzir da makamantansu. Duk ana sarrafa su, ana yin bin wata hanya don su ba da caji. Kaga ba ƙwayoyi ba ne.
Haka ne, gaskiya.
Akwai abin da yake ƙazanta ne, irin abin da ya shafi fitsari, kashin ƙadangaru, kashi ma wannan, kwata wannan mai kwatami, da sarrafa wani abu na abinci ya kai da wani mataki da zai gurɓace ya lalace, kuma a sha shi ya ba da wannan abin da ake buƙata. Amma baka zama mai shaye-shaye sai ka yarda wannan abun ya zamo jiki gare ka. Wannan shine.
Na'am. To wai malam, ya muka yi mu gane mashayi?
Ai akwai hanyoyi da yawa da ake gane mashayi. Ga hirar da ni da su mashayan da kuma abin da na fahimta gare su.
A lokacin da kana bincike bincike.
Ina bincike bincike na. Akwai yadda ya kamata uwaye, kamata a ce idan mutum yana da ɗiya, to kowane ɗan shi ya san hali ne, ya san ɗabi'a tai. To duk sanda ka ga ɗabi'ar ɗanka ta canza ga yadda ka santa, to ya kamata ka sa mashi ayar tambaya. Misali, a cikin gida ka san yaronka mutum ne mai natsuwa, mai hankali. To amma sai aka wayi gari bai da hankuri. Kowa taɓa shi zai sai faɗa. Wanda a da ba ɗabi'a shi bace. To da za ka tsaya ka bincika, za ka samu cewa wannan yaron yana shaye-shaye. Ko kuma misali in kana da ɗiya mace, matan da nake hulɗa da su mafi yawa sukan sai kayan shaye-shayen su da maraice. Za su sha abinsu misali.
A wurin bincikenka.
Eh, a wurin bincike na. Misali yanzu magariba. Maybe a da ta saba in takan tsaya ta yi kallo ko a yi hira da ita, amma duk matan da suke da wannan abin gaɗin, to za ka samu suna saurin yin bacci. Suna saurin shigewa su ce bacci za su. To idan suka sha abinsu, misali shirin ƙarfe 9, to za su iya kaiwa ƙarfe 10 suna bacci. Don haka gida ba za a gane ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda an ga sun kwanta da wuri, ya iya yiwuwa za su ce wallahi yau ina cikin jin jikina ban jin daɗi, zan kwanta da wuri. To wannan kwantawar da wuri, to yana ba su dama su sha abin da za su sha. Dama in aka sha abun zai yi bacci ne, za a yi bacci. To kaga ta kwanta da daddare tun ƙarfe 10, za ta kai ƙarfe 10, ƙarfe 9, za ta kai ƙarfe 10 na rana tana bacci.
Na rana gobe.
Na rana na gobe.
Tun 9 na dare.
Na dare har 10 na rana.
Subhanallah.
Uwaye za su ji a to ai tun da jiya ta ce ba ta jin daɗi, wataƙila duk yanayin rashin lafiyar ne.
Shikenan.
While wannan aikin maganin ne. Da rana ko da za ta tashi maganin ya gama mata caji, ta wartsake, ta dawo normal. Don haka uwaye ba za su gano ba. Haka kaho kaho da jakka. In mace ce, to za ka samu bata yadda kowa shi taɓi jikkarta ba. To duk sanda ka ga ɗiyarka tana ƙoƙarin duk ƙannanta suka zo kari jikkarta, Tana riƙe jikkar nan.
Tana riƙe jakan nan. Gagam.
To yi ƙoƙari ka gano menene cikin jikkan nan. Duk yana cikin hanyoyin da ake gano cewa mutum yana shaye-shaye. Bayan shi, akwai biyayya wannan wadda ta saba ma hankali.
To.
Eh, biyayya wadda ta saba ma hankali. Yaro ya rinka ya zo ma sululu, kana mai magana ya dona kai, bai yadda ku haɗa ido.
Kaduna ina gane ina.
Bai yadda ku haɗa kai, ku haɗa ido. Ga zunzurutun biyayya wadda ta saba ba yadda ka san shi da.
Na'am.
To in ka bincika, to za ka samu yana akwai wannan issue na shaye-shaye.
Cewa akwai Wato biyayyan nan ba ta Allah da Annabi
Ba ta Allah da Annabi ba ce. Kana yi mai faɗa, ka ga yayi shiru ya nabba'a, amma bai haɗa ido da kai. Duk yadda kun kai bai tada kai ya kalle ka.
A'a, to.
To yana cikin yadda za a gano.
Yana cikin yadda za a gane Mashayi na.
Sannan a rinka binciken baccinsu. Domin Shi ɗan shaye-shaye, mafi yawan waɗanda ke wannan shaye-shayen ba normal kwanci suka yi kamar yadda kowa ke yi ba.
Wani irin a zo a kwanta bisa gado.
A zo a kwanta, a'a, ba haka nan suke yi ba. Za a yi wani zama irin gurun kare hakan ga a dunƙule. Mun taɓa hira da wata ɗaliba tana harkar shaye-shaye. To ina ganin ta daga irin siffofin da na abun nan. Sai na ce mata, "Amma ana tare ko?"
To, ha, to.
Sai ta ce, "Malam, ana tare."
To, wagga wata kalma ta
Ita wannan kalma ta "ana tare" wata kalma ce ta nuna da kawo ɗan shaye-shaye ita. In dai ɗan shaye-shaye ne, ka ce mashi ana tare, to yanzu ka nuna mai kai ɗan uwan shi ne. Kuma shi ma zai saka maka jiki.
Wato kamar yanzu ɗan sanda ya gane ka ce sifiri da ko.
Yawwa, to kaga zai kawai ya san cewa kai ma ma'aikaci ne.
Shi kenan. Ya san cewa kai ma layin ku guda.
Maybe ma in ya so ya ɗan ja ka hira don ya gano ina kake aiki. To haka harka suke. To da nake tambaya ta, sai ta ce ai akwai wani baba yake gare su. Ta yi mamakin da yake shaye-shaye. Sai na ce ya aka yi ta gano? Ta ce bakin garka ta ya shinhiɗa dadduma. To sai ta ga ya kwanta duka cikin dadduman nan, duk ƙarancin dadduma, amma dai Ya lallankwashe.
ya lallankwashe. Ya kwanta bisa gare ta.
Bisa gare ta. Don haka radda ta buƙaci caji bata samu ba, sai ta zo ta isko shi, ta ce mai, "Baba, ina ina?" Ce, "Allah baba, akwai abubuwan." Na ce, kamar me? Ce, "A baba, ana tare."
Ana tare.
Sai ya da ya ce To shikenan.
Sai ya saki.
Tun daga harkar su babu ruwa. Sai ya taimaka.
Ba ruwa.
A ba ruwa. To wannan waɗanga hanyoyin su ake bi. In aka bi su, insha Allahu za a gano hanyoyin da ake ganowa. Don wagga yare da ta gaya min wannan, sai na bincika kuma sai na samu gaskiyar lalle haka.
Ka ƙara bincika domin ka tabbatar da.
Yawwa. To wannan kenan, yana cikin hanyoyin da ake gano su. Hanyoyin suna da yawa, amma dai waɗannan suna daga ciki.
To wai, mi a ganinka ke kai matasa mata ga harkar shaye-shaye?
To, sai a buge gaba ɗaya a ce matasa. Abubuwa ne da yawa ke kai matasa ga harkar shaye-shaye. Abu na farko shine akwai mu'amala da gurɓataccen abokai. Wannan ba zan ce sakaci na iyaye ba. In kuma na kira shi sakacin, ban yi kure ba. Dole uba ya zamo yana kula da su waye ɗiya ne yake hulɗa da su. Domin idan aka samu matashi guda yana shaye-shaye, to zai yi ƙoƙari duk waɗanda a tare da shi.
Matashi guda a cikin gida? Ko kuma ƙila a makaranta?
Ko a makaranta, ko a cikin al'umma, ko a cikin shiya.
kuma inda dai Ko cikin shiya.
To in akwai guda, to dole zai yi ƙoƙari ya samu Abokai.
aboki.
To abokan nan wani za a iya ba da sani ne za a bashi ba. A zuba abu cikin kwalba da lemu a bashi ya sha, ko kuma kawai a gane shi cikin wata damuwa. Gida an yi mai laihi, lafiya, wallahi gida ne kaza kaza, ce kai da Allah ai da ka sha wannan duk zaka ji baka jin damuwa.
Zaka ji normal.
To matsalar shaye-shaye ba a gwadawa.
Tau.
Ba a gwadawa.
To.
Idan ka ɗan gwada so guda don maganin matsalar yau, to gobe sai ka nemo shi.
Sai dai Allah ya saka.
Sai in Allah ya taimake ka. Amma abu ne mai wahala a gwada a hita.
cece ka.
Don haka abokai na daga ciki. Bayan abokai, ba zan ce talauci ba, tunda ba talaucin ba ne ke jefawa. Amma misali yanzu da waɗanda muke hira da su, za ka samu wani uba ne yana da kuɗi. Ko uba ne ɗan kasuwa ne mai, ko yana da ruhin asiri. To amma sai ya zamo wannan dukiyar tashi, shi ɗaya ke cin abin shi. Shi ɗaya ke wandaƙa ko ke mu'amala da kuɗi. Amma ya tsare ma ɗiyan karatu. To abinda Eh, abinda uwaye ba su ga ba, ba zan ce ba su gano ba.
Kuma yana ba su abinci.
Ga al'ada ta namiji, bayan ilimi, to yana buƙatar aikin yi.
Tau. Kar a bar shi haka nan.
Kar a bar shi haka nan. To yaro matashi yana da wasu buƙatoci na rayuwa. Waɗanda waɗannan buƙatocin kuɗi ke yin su. To idan kai uba Allah ya rufa ma asiri, to yi ƙoƙari ka samar ma yaron nan wani abun yi. Idan yana da abin shi shi, to ba zai damu da naka ba. Ba zai sa ido da naka ba. To rashin shi bai da nashi, to sai shi sa ido ga na uba. To wannan damuwar Sai ta sa har ya kama shaye-shaye.
To.
Ka san yana cikin abin da ka sa shaye-shaye yayi yawa.
Eh, tunda ba
Yanzu ni idan ina shaye-shaye, to abu ne abin kunya na ƙarshe.
Taw.
Na ƙarshe wa ɗan shaye-shaye roƙe ni kayan shaye-shaye in hana mai.
Taw.
Don haka ko ba ka da, in ka zo wajen badawa za ka samu.
Dole a samu. To yanzu dai mun koro, amma bari mu je hutun rabin lokaci.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake, kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ban so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. To da shi ka ji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Kuma yanzu kana kallo nan jakar uba da kyar ake yi, ake ya fita ana irin cin kitsan nan a wuta, haka ba ake zama.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya.
Wani ya ce uban kuturu, in ji wani fasto ya ce uban kuturu ya kaɗa.
A sai an ba a sai an
Sai an ƙara aka ƙara masu biyu ya zama bakwai.
Ranar wanka. Ranar wanka.
To masha Allah, barkamu da daga hutun rabin lokaci. To Malam Buhari, ka yi bincike. Kuma har cikin binciken ka ka ce har ka gano duk da salon magana suna nasu na musamman. Nan za mu so, saboda ni da mai kallo da saurare, idan muka ji irin waɗannan harsuna mu ƙara ganewa, kuma ƙila musamman za mu taimaka domin wannan matsalar ta ragu. Yaya salon maganar su?
To ka san su mashaya mutane ne waɗanda ba masu samun karɓuwa ga mutane ba.
Haka yake.
Kuma ba su cika son a gano abubuwansu ba.
suna shaye-shayen Ba ko kuma yadda suke hulɗa
ko dan tsoron hukuma da kuma mutanen da ke zagaye da su. Yanzu kaga kalmar nan ta "a wuce wurin".
A wuce wurin.
Kaga wannan kalma, wata rana kawai sai na ga rigima ce ake yi tsakanin wani da wani. Aka yi ta bashi hankuri, shi wallahi sai ya ci uban kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza kaza. To sai wani ya zo ya ce mashi, "Baba, wai ya kake haka? Don Allah a wuce wurin." To kalmar nan ta "a wuce wurin", kawai sai na ga jiki ne ya yi sanyi. Duk wannan hankuri da an ka ta bashi da haɗa shi da Allah.
Mutane daban-daban sun
sun ta bashi haƙuri. Amma wannan kalma ta "a wuce wurin", Eh, a wuce wurin.
ya ce baba. A wuce wurin.
Kawai shikenan ya ce to shikenan, an bar magana, sai aka wuce. To kaga kalmar "a wuce wurin", su gare su, duk yadda aka ɗauko rigima, in ana son a bar maganar ta wuce gaba ɗai, to da an ce "a wuce wurin", to an aje wannan magana.
Kuma za a yi respected za a Saurara.
Eh, za a mutunta ta. Eh, za a mutunta ta. Misali yanzu, idan ɗan shaye-shaye a wajen shaye-shaye sai kai mai rashin mutunci, abin da an rashin mutunci shine shi roƙa a hana mashi, bai da kuɗi a ƙi sai mashi. To da ya ce ana haka, to kai wanda ka yi mai wannan rowa jikinka zai mutu, saboda ka san ka yi wani ƙwarya-ƙwaryen sabo a cikin harkar shaye-shaye.
Wato ka taɓo shi.
Eh, da ya ce ma ana haka, Eh, to jikin shi zai sanyi.
Kayan abin da bai dace. Subhanallah.
Don haka zai ma baka haƙuri, kuma zai baka abun, saboda a tahiyar su ba a haka.
A'a. Ba a ruwa.
A ba a ruwa. To kaga akwai wannan. Yanzu misali a ce kai mahaifi ne, watakila ɗan boko, idan abokan shi ɗan mutum ya taho, watakila sai ya ga bai gamsu da su ba, in ya ce waɗannan wa, zai ce ai baba 'yan makarantarmu ne. To waɗannan 'yan makarantar kai a tunaninka 'yan makarantar su amma shi abin da yake nufi fa abokan shaye-shaye na ne.
makarantar na boko, To.
Zai ce ai sun biyo mini, wai lecture ƙarfe nawa muke da? Sai ya ce muna da 46.
Tau.
To wannan 46, 4 zuwa 6.
4 zuwa 6.
Ai kai a tunaninka lecture ce an 4 zuwa 6.
cewa lecture ta a taimaka 4 zuwa
To su ba hakan suke nufi ba.
Ta awa 2.
Ma'ana za a tahi a inda ake shaye-shayen nan da marece.
To.
Da marece. Idan ka ji sun ce ai yau HOD ne da kansa ya shigo aji.
Can dai makaranta kenan.
Eh, duk a makaranta.
Ana nufin makaranta.
Nan duk uba ne ake kauda ma hankali ko uwaye ko wani.
Ko yana zanne sai ai labari.
Sai ai labari.
Bai gane ba.
To wannan HOD suna nufin, misali yanzu a ce mutum yana da shago da ake sayar da codeine da mi da mi da sauransu. Amma yana da yaron da ke kula shagon. To in shi mai shagon ainihin shi annan ran nan.
Shi annan ran Shi a HOD.
Shi a HOD. Mafi yawa HOD bai cika ba da bashi ba. Amma bai cika ba da bashi saboda dukiya ta Yawwa.
Na gane yanzu. Saboda tun yanzu su sani ba.
Su sani HOD.
Wallahi kowa ta da kuɗi.
Eh, HOD ne. To amma in ka ji an ce malam, to yaron da ke tsaron shago.
To, shi kila ana samun.
Ana samu, misali ana buƙatar kwalba huɗu, aka bashi kuɗin kwalba uku, yana ba da abun nan. To kaga duk suna da Suna waɗannan kalmomi suna cikin kalmomin da suke amfani da su.
Ƙwarai da gaske.
Misali yanzu sai mutum ya fara ya sha.
Ya sha.
Sai ya fara ɗaukar caji.
To, ya fara ganin wasu abubuwa.
To in ka ji an ce wane ya fara jarabawa. To ya fara Ya fara jarabawa.
Ya fara rubutun jarabawa. Subhanallah.
To ya hau wani, ko a ce ya hau wani mataki. Sai aka ce ya hau wani mataki, to ba hawa nan ne da ka sani ba. A wannan gaba yana son a ƙyale shi.
Don Allah yanzu kai uba ka ji an ce mutum ya hawa da jarabawa.
Ai ya fara jarabawa. To ya hau wani mataki. Ko kuma a ce ya bugu. Yana cikin tsakiyar cajin nan.
Aw, amma ba a faɗin wannan.
Eh, ba a faɗin da sai a ce ai Sardauna ne.
Sardauna.
Eh, an ka ce Sardauna ne.
Sardauna mashaya kenan.
A'a, shi wasu abin da suka kalla, ai Sardauna ɗan sarauta ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ya riƙa mukami wanda duniya ta san Babba ne.
Ƙwarai, babba wanda duk ana saurare. Aw, kuma in yi magana ana
In yi magana ana ji, kuma ana mai alfarma.
Ya zama mai iko.
Ya zama mai iko. Don haka da an ce ai Sardauna ne, to wannan lokacin a ƙyale shi.
Wato ya kai sarauta.
Eh, ya kai bisa iko yake.
Abin da aka cewa wai ɗan giya sarki kenan.
Yawwa, to ya kai sarki. To bayan wannan, yanzu kaga akwai matan aure waɗanda suna shaye-shaye. Abinda ni bincike na ya bani, domin lokacin da nake research akan wannan Hausar ta mashaya ƙwaya, akwai inda matan aure suke zuwa sayan abun gaɗinsu. Sai na fahimci mafi yawan matan da suke wannan mu'amalar irin wayayyi ne waɗanda sun fara tun a makaranta.
Su matan.
Su matan. Wanda kuma mafi yawa manyan mutane sun aure su. Don haka suna da zarafi. To suna da hanyoyi da suke sakayawa. Misali yanzu Suna da nasu harshe.
Suna nasu halshi.
Macen aure za ta ce a zo a so mata, a yo mata cehwane.
Tau, cefanen gida.
Cehwane.
Kai ka ɗauka ko ta a sai tumatur da sauransu.
Yawwa, Cehwane nake son a yi min. To wannan matashin da zai zo shi yo cehwane, shi ya san abin da a kalmar cehwane.
Tunda dai tunda ana tare.
Ana nufin ya so Ana tare. Ya so codeine, ya so kaza, ya haɗo mata dai abubuwa da za ta sha ta gamsu.
Cikin jikka, cikin sirri.
Cikin jikka, eh.
Ya kai.
Amma cehwane aka ambata. Kaga kai ba za ka gane ba.
Sai kai wani to kai mana cehwane.
Ka kai mana cehwane. Ko zo ka ɗauki kaya na ka kai mini wanki. To wannan ka ɗauki kaya na ka kai mini wanki. Ita ma kalma ce ta sakayawa ga waɗanda suke wannan, musamman matan aure. Ko ɗauki mota ta.
To me aka ne da ɗauki kaya na ka kai mini wanki?
Eh, ai waɗannan kuɗin su ne kaya. To wanki ka sawo abin da in ta sha za ta wanke ƙwaƙwalwa, za ta dawo normal.
Ka so Na fahimta.
Manyan mutane ma suna yi. Wani abu da ya ban dariya da sha'awa, ko in ce dariya da sha'awa, lokacin da aka sada ni da manyan mutanen da Su ma suke shaye-shayen nasu na codeine wajen bincike.
Su ma. Na'am, wurin bincike.
Da lokacin sallah yayi, sai suka ce, "To malam, bari a samu ma ruwa ka yi arwalla." Aka samu min ruwa ni arwalla, aka min misalin masallaci. Na je na yo sallah dai suna nan.
Su ba su tashi ba.
Su ba su tashi ba. To su ma suna da kalmomi da suke amfani da su. Yanzu babban mutum in ka ji ya ce, "Zo ka sayo min jarida." Duk mu nan da ke nan, In aka ce je yanzu ka aike mu, yi haƙuri da misalin nan da zan ba da.
Abin karatu.
Idan ka ce a sayo mana jarida, ai an ka cancanci ka karanci jarida.
Ƙwarai da gaske, Ƙwarai da gaske.
Kuma jarida dama ai To duk ba za a gane ba.
Akwai, ƙwarai da gaske.
Amma jaridan nan tana nufin a je a sayo mashi codeine. To in aka ce jarida ɗaya, je ka sayo min jarida ɗaya. To ana nufin ya sayo kwalba biyu.
Iyakarta nan. Ɗaya, amma ana nufin ya sayo
Amma ana nufin biyu. Kaga akwai wannan. Ko kai ina za ka samo min zuma farar saƙa?
Ina son zuma farar saƙa. Akwai inda ake samun ta? Eh, ranka ya daɗe, akwai. To Allah je ka so min zuma farar saƙa.
To mi abu zuma farar saƙa?
Codeine.
A'a. To.
Kaga duk wanda a wurin nan bai gano abin da aka nuhi da zuma farar saƙa, yana nufin codeine.
bai gane ko
Ko kuma ina za ka samo min kayan ciki? Kayan ciki.
Na fahimta.
Kaga kayan ciki duk abin da za ku ɗauka, su anta, mene, Yawwa.
da sauransu.
To amma duk ana nufin waɗannan kaya na shaye-shaye. To kalmomin suna da yawa da suke amfani da su wa. Da suke amfani da su.
Na'am. To, Malam Buhari, gaskiya wannan bincike naka ya ƙayatar, kuma na tabbatar da ni da masu kallon mu da sauran mu duk mu amfana. Gashi babu lokaci, amma dai zan so koda tunda dai kai a ɗalibin bincike ne, ko da kalma ɗaya ko biyu, mi a shawara ga hukuma, ga uwaye, wanda za a iya kare 'ya'yanmu da matanmu ga harkar shaye-shaye?
Wato gaskiya ni a ɗan binciken da ni yi, shi shaye-shaye, kamar yadda na gaya maka, abu ne wanda ba a farawa. In ka fara to bari yana da wahala. Amma akwai abubuwan da na yi ta ba wasu shawara. Yanzu misali mutum Allah ya jarabci ɗan shi da harkar shaye-shaye. Wani kuskure da uwaye ke yi shine sai kaga an hantare shi ko ana sakin maganganu marasa daɗi game da shi. To wannan kuskure ne. Kawai a yi mashi addu'a. Wani mahaifi mun yi hakan da shi, ɗana yana cikin wannan matsayin, ce to ranka ya daɗe, shawarar da zan baka, yaron nan naka jawo shi a jiki, mai da shi direban ka.
Na'am. Kuna taya tare.
Eh, domin in ka mai da shi direban ka, kullum kuna tare.
Kana ganin abin da shi
Kana ganin abin da yake. Sannan ya san kowane lokaci za ka iya kira ne ka ce zo mu ji. Don haka ba zai sha wannan abin don ka kira shi ba. Ana nan, ana nan, za ka ga ya fara canza ɗabi'u ne saboda kullum tare kuke. Sannan duk sanda ya buƙaci wani abu da marece, gakka bashi.
Wato abin nuhi dai uwaye su jawo ɗiyansu.
Su jawo ɗiyansu.
Kusa garinsu, kuma suna taimaka musu Suna kula, suna ganin abin da Masu kallon sauraron mu, da ni da ku duk da hali da mun ci gaba, amma dai lokaci ya riga ya yi harin nan.
Suna taimaka da shawarwari. Suna ganin abin da suke yi.
Saboda hakan ga Malam Buhari, muna godiya bisa ga wannan gudunmawa da ka basuwa, wannan ilimi da ka biɗo, wanda na tabbata insha Allahu zai yi aiki ga mutane kuma za a amfana. Muna godiya. Allah Masu kallon sauran mu, kamar da kuka gani, yau mun tattauna ne da Malam Buhari Lawal, wanda aka fi sani da Allah ya tufa asiri.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Mu haɗu wani lokaci inda kuma da ikon Allah za mu ɗauko wani abi wanda ya shahi ci gaban ko asin haka na arewacin Najeriya domin mu tattauna. Sunana Altine Basakwace, kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukan nauyin kawo muku shi.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar.